Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Kamar ko da yaushe nakan kawo muku magunguna kala-kala. To yau maganin da nake tafe da shi shine maganin amosani. Da yawa akwai wanda suke fama da amosani, wanda za ka ga idan ya amosanin ma ya musu yawa har yana saka su ciwon kai. Wasu kuma ko a cikin mutane sun dinga sosa kansu kenan. Wani ma idan yana sosa kanshi sai ku riƙa gani har wani dusa-dusa, gari-gari yana zuba. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba zan faɗa muku yadda za ku yi ku magance wannan amosani wanda zai rabu da ku har abada insha Allahu da izinin Allah. Abin dai da ake buƙata shine za ku samu ganyen gwanda, za ku sami lalle, za ku samu tafarnuwa. Yanda za ku haɗa su shine idan kuka shanya ganyen gwanda ya bushe za ku dake shi, za ku samu lalle yawan iya ganyen gwandan da kuka samu garin kuka daka shi yawan iya lallen da za ku samu ku haɗa guri ɗaya. Sannan kuma sai ku rinƙa ɗiba ko cokali ɗaya ko cokali biyu in za ku sai ku zuba shi a ruwa ku ɗora a tukunya. Sannan ku samo tafarnuwa ku ɗan jajjaga ta sannan sai ku zuba a ciki. Za ku tafasa shi ya tafasu, idan ya tafasu za ku tace shi. Idan ruwan ya ɗan sha iska ku samu ɗan gishiri kaɗan ku barbaɗa a ciki. To yanda za ki yi amfani da shi a nan shine idan ke mace ce za ki tsefe kanki ne sannan ki wanke gashin naki sosai kamar na tsawon sati ɗaya. Idan kai kuma namiji ne za ka yi aski sannan ka rinƙa wanke kanka da shi har tsawon sati ɗaya. Kar ku manta idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗina ku danna min subscribe, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora bayanai na na magunguna. Na gode. Kar dai ku manta da wannan bayanin ne da na yi muku da kuma hanyar da za ku yi domin magance shi. Ba wani abu ba ne wanda yake da wahalar samu kuma abu ne mai sauƙin yi. Don Allah kar ku manta da sharing a group group domin sauran 'yan uwana mata su ma su amfana. Na gode.